Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Rayuwa Biyu, wanda ZMD ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Rayuwa Biyu ya ƙunsa. Rayuwa Biyu, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tsintsiya ce a hannunta tana ta famar shara, yayin da iskar da ke kaɗawa take dawo mata da sharar. Durƙusawa ta yi tana riƙe mararta, wacce sai a sannan na ga cikin jikinta wanda ya fito sosai. Ta daɗe a haka tana ɗan yamutsa fuska, ba ta san mai yasa a kodayaushe kuma a daidai wannan lokacin cikin nata ke yi mata wannan abun ba. Ga shi ba isa haihuwa cikin ya ba, amma kusan kullum a cikin shan wuyarsa take. Wani naushi da ta ji daga cikin cikin nata ya sa ta ɗan yi ƙara tare da faɗin wash. Sakin tsintsiyar sharar ta yi tana dafa cikin tare da zama a wajen. Tuni sharar ta baje, tamkar ba ta share gidan ba, haka ya koma. Tana cikin wannan halin sai ga Hashim ya shigo da ledarsa a hannu, bakinsa ɗauke da murmushi. Yana ganin ta a haka ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Badawiyya, lafiya kuwa?" Ɗagowa ta yi tana dubansa sannan ta ɗan yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, abin da ya saba yi ne yanzu ma ya yi." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sannu kin ji, dama shi ciki an ce yana haka. Allah dai ya raba ki da shi lafiya." Amsawa ta yi da amin, ya tashe ta ya riƙe mata hannu suka nufi cikin bukkarsu. Zaunar da ita ya a bakin gado yana buɗe ledar da ke hannunsa. Rogo ne a ciki da ƙuli, ya shiga haɗa mata shi yana ba ta labari. "Kin san wani abu kuwa?" Kai ta gyaɗa alamar a'a. Duban ta ya sannan ya ce, "Wannan alhajin da ke da gidan gona a nan gabanmu shi ne ɗazu ya same ni a kan za su shigo gari gobe shi da iyalinsa." Badawiyya da yake ta san alhajin tunda kusan kullum in ya shigo gari yakan zo wajen bukkarsu ya zauna, wani lokacin haka za su yi ta hira da Hashim tamkar sun san juna. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lallai gobe muna da baƙi a garin nan. To Allah ya sa su iya zaman wannan garin, ka san 'yan birni wasu ba sa iya zama a karkara." Murmushi Hashim ya yi sannan ya ce, "Badawiyya, waye zai so a ce yana maraya sannan kuma ya dawo karkara? Ai sai dai su zo da ziyara, amma ba dai da zama ba." Haka suka yi ta hira gwanin sha'awa, kana ganin su ka san akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Sharar tsakar gidan nasu ma Hashim ɗin ne ya fito ya ƙarasa ta. Washegari tun da sassafe Hashim ya tashi, duk wasu aikace-aikace shi ne ya taya Badawiyya. Suna kammalawa ya kalle ta ya ce, "Yanzu me kika ga ya dace a tari wannan baƙin da shi in sun zo?" Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Mai zai hana a tare su da fura, ka san wani lokacin 'yan maraya suna ƙaunarta." Da wannan shawara ya amince, bayan sun gama karin kumallo ya fita zai je riga ya samo musu fura da nono masu kyau. Sai wajen 2 na rana Hashim ya dawo da fura da nono a hannunsa. Badawiyya ta tare sa da sannu da zuwa tare da kawo masa ruwa a ƙoƙo. Ya amsa ya sha. Ita ma yana mata sannu da gida. Ɗauko ƙoƙon damu ta yi da ludayi ta kawo masa, ya fara damawa yana ba ta labarai masu daɗi. Dariya kawai Badawiyya take yi, a haka ta fara jin abin da ta saba ji a koda yaushe. Da sauri ta riƙe ƙugu tana faɗin wash. Da sauri Hashim ya saki ludayin damun ya riƙo ta yana jera mata sannu. Sai da aka kwashi minti 5 tana jin hakan sannan kuma ya daina. Hashim ɗaukar ta yi cak ya nufi cikin bukkar tasu da ita, ya shimfiɗe ta a kan gadon bonarsu. Ya ce, "Ki kwanta ki huta. In kika samu bacci za ki ji daɗin jikin naki." Ai kuwa haka aka yi. Ba a fi minti 3 ba bacci ya gaba da Badawiyya. Cikin baccinta ta tashi wani irin mafarki mai ruɗani. Wai cikin jikinta ya fito ya nufi wani waje sai bin sa take tana ihun ya dawo. Kawai ta ci karo da wani jariri da ƙafarta, ai kuwa ta faɗi daidai wajen jaririn. Ta sunkuya za ta ɗauke sa sai gani ta ya ɓace ya shige cikin jikinta. Take ta kuma ganinta da wani cikin. A firgice ta tashi ta shiga karanta addu'ar da duk ta zo bakinta. Fitowa ta yi don yin sallar la'asar, sai dai ba ta ga Hashim ba. Ta yi tunanin ko ya fita waje ne. Alhaji Aliyu tuni ya iso shi da matarsa Hajiya Aisha.
Tun da suka shigo garin take mita tare da gunguni. Wai yanzu a rasa inda za a kai ta ta haihu duk kuɗin Alhaji Ali sai wannan baƙin ƙauyen. A haka har suka ƙaraso gidan gonar tasu, wanda Hashim tuni ya gyara musu shi tunda dama ya ba shi makulli. Ai kuwa Hashim na ganin su ya shiga murna tare da yi musu maraba. Hajiya Aisha da ta fito daga motar nan, ran nan nata a ɓace, ga ciki da ya zo ya yi mata wani kuruf a gaba. Duk sai ta yi wani muni. Jakar kayansa Hashim ya shiga ɗiba yana shigar musu da ita har cikin falo. Ko kallonsa Hajiya Aisha ba ta yi ba bare ta san kalarsa. Haka ta shiga cikin bedroom saboda wani fitsari da take ji ya ɗaure mata mara. Tana shiga ciki ta ji cikin nata ya fara yi mata abin da ya saba a daidai wannan lokacin ita ma. Ai kuwa ƙara ta saki tare da kiran sunan Alhaji Ali. Lokacin suna tsaye shi da Hisham. Yana masa sannu da ƙoƙari suka jiyo wannan ƙara ta Hajiya Aisha. Ai kuwa da sauri Hashim ya dubi wajen da ya jiyo wannan ƙarar ta Hajiya Aisha. Ya shiga cewa subhanallahi, ko wani abun ne ya ba ta tsoro? Alhaji Ali ya taɓa baki sannan ya ce ba wani tsoro, duk irin wannan lokacin tana shiga cikin wannan yanayin. Cikin jikinta ne zai motsa shi ne ba za ta yi addu'a ba sai dai ta yi ƙara. Murmushi Hashim ya sannan ya ce, ka san mata da raki. Amma da ka je ka duba ta, ka ga ko wani abun ne, don ni ma kusan kullum mai ɗakina tana yin wannan yanayin. Alhaji Ali ya yi murmushi sannan ya ce, rabu da ita kawai, za ta daina ji ne. Kuma in ba na gidan wata rana ba haka take haƙura ba. Hashim dai murmushi ya yi sannan ya yi masa sallama a kan zai je ya dawo. Ko da Hashim ya dawo gida kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki. Badawiya ta kalle sa ta ce, daga yacce kake wannan fara'ar taka na san baƙin maraya sun ƙaraso. Murmushi ya sannan ya ce, ai kuwa kin canka. Kin san Alhajin yana da mutunci sosai, ga shi jin sa nake tamkar ciki ɗaya muka fito saboda ƙauna. Badawiya ta ce, dama haka Allah ke yin ikonsa. Sai ka ga mutum ba ku haɗa komai ba, amma sai shaƙuwarku ta zarta yadda kuke ciki ɗaya ma. Hashim ya ce, wannan haka yake, dama dawowar da na yi na ɗauki damu na je na kai musu shi da iyalin tashi. Badawiya ta ce su biyu suka taho kenan. Hashim ya ɗaga kai alamar i, sannan ya ce iyalin tashi ma na ga ita ma tana da juna biyu kamar ke. Don muna tare da Alhajin muka ji tana ƙara alamar cikin yana motsawa. Tun da ya gayan haka na shiga mamakin, kamar dai ke kenan tun da ke ma na yi miki hakan. Badawiya ta shiga murna da cewa, ka ce dai ba ni kaɗai ke jin hakan ba. To Allah ya raba mu lafiya baki ɗaya. Hashim ya amsa da amin sannan ya nufi wajen da ya ajiye fura. Yana ɗauka ya ce wa Badawiya, ki ɗauko ƙoƙo in zuba miki sai na kai musu. Kallonsa ta tana murmushi sannan ta ce, ka san ba son damu nake ba, alhamdulillahi na ƙoshi, kawai ka kai musu. Hashim ya ce shi kenan, bari in je in dawo. In sun huta gobe na raka ki ku gaisa. Badawiya ta amsa da sai ka dawo, a gaida min da su. Alhaji Ali ya yi murnar ganin furar da Hashim ya kawo masa. Godiya ya shiga yi tare da kuma jin ƙaunar Hashim a ransa. Lokacin Hajiya Aisha na can tana waya da Hajiya Farida ƙawarta. Hajiya Farida ta ce, amma na yi mamakin jin cewa wai Alhaji Ali wani ƙauye ya kawo ki da zummar a nan za ki haihu. Duk kuɗi irin na Alhaji Ali da yanzu a ƙasar nan tamu zai iya zuwa a na uku, amma za a yi masa haihuwa ya ɗauko matarsa ya kawo ƙauye. Hajiya Aisha ta taɓa baki sannan ta ce, wallahi kawai don ina son sa shi ya sa na yadda na zo garin nan. Hajiya Farida ta yi murmushi sannan ta ce, don dai kina son kuɗinsa, amma kin san kanki babu soyayyar Alhaji Ali a cikin ranki. Yacce kike burin haihuwa a London ko Paris, amma yanzu ƙawayenmu su ji labarin wai a ƙauye za ki haihu, ai abin gulma ya samu. Hajiya Aisha ta ce, shi ya sa na canza SIM na ajiye wancan don ba na so ma su kira ni bare su gane ba ƙasar waje na je ba. Ke ma don na san ni da ke abu guda ne, shi ya sa kuma na san ba wanda zai ji sirrinmu. Hajiya Farida ta ce, wane mutum ya ji sirrinmu? Kin san mutuniyarki wai har wani bugar ciki na take. Wai amma in kin haihu a can za a yi suna. Hajiya Aisha ta ce, ai daman na san Hajiya Hafsa da jin ƙwaƙwaf, dole za ta dinga tambayar ki don ta ji. Hajiya Farida ta ce, ai kuwa ba ta isa jin komai ba, ta yi ta gama. Shigowar Alhaji Ali ya katse masu hirar suka yi sallama kowacce ta katse wayar. Alhaji Ali ya kalle ta sannan ya ce, na san ba lallai in kin kira su Gwaggo kin ce musu mun sauka ba.
Amma har kin kira Farida kun fara shirmen banzan naku. Hajiya Aisha ta turo baki tamkar ƙaramar yarinya ta ce, ai ba ni ce zan kira su ba, su ne ya kamata su kira ni. Ita ma Farida ita ce ta kira ni. Alhaji Ali ya jinjina kai tare da mamakin irin halin Hajiya Aisha. Duban ta ya yi sannan ya ce, ki taho falo ga fura can an kawo mana daga gidan Malam Hashim. Taɓa baki ta yi sannan ta ce, ba na sha, kawai ka sha furarka. Na taho da abin da zan ci zuwa anjima zan fito. Alhaji Ali ya ce, ai shi kenan, ya fito daga cikin ɗakin. Washegari tun wajen 10 na safe Hashim ya sa Badawiya a gaba suka yi lafiyayyen tuwon gero da miyar kuɓewa ta ji man shanu, suka nufo gidan gonar Alhaji Ali. Suna zuwa suka same sa yana zaune kan wata kujera yana ta waya abinsa. Nan suka tsaya daga gefe har ya ƙarasa wayar, sannan ya kalle su fuskarsa ɗauke da fara'a yana musu maraba. Gaisawa suka yi da Hashim, sannan Badawiya ita ma ta gaida shi cikin girmamawa. Amsawa ya yi cikin sakin fuska, sannan ya yi musu sannu da ƙoƙari tare da hidima da suke da shi. Tuwon da suka kawo Hashim ya miƙa masa, ai kuwa sosai ya ji daɗi, don dama shi ma'abocin son tuwo ne. Miƙewa ya ɗauke da tuwon ya ce su biyo shi ciki sai su gaisa da Aisha da Badawiyya. Tun da suka shiga cikin falo Badawiyya ke bin tsarin wajen da kallo, tana yabawa tare da jinjina wa 'yan maraya. A ƙasan kafet Badawiyya ta zauna, Alhaji ya ce ta tashi ta zauna a kujera amma ta ƙi. Ta ce kafet ɗin ya fi. Suna zaune a nan har 11:30 wai Hajiya Aishar bacci take kuma ba a tashin ta. Alhaji yana cin tuwon geronsa yana ta zuba santi, gefe guda kuma Hashim na ta ba shi labarin yanayin garin nasu. Sai 12 daidai Hajiya Aisha ta fito cikin uwar kwalliya kamar za ta je biki. Tun da ta fito Badawiyya ta zuba mata idanuwa har ta ƙaraso. Badawiyya cikin ranta take yaba kyan da Hajiyar ta yi, ga shi sai wani ƙamshi take fiddawa. Tana ganin Badawiyya ta taɓa baki tare da cewa, Alhaji yanzu 'yar aikin ma sai ta shigo min har cikin falo, kuma ka san bacci nake yi. Alhaji ya kalle ta ransa a ɓace ya ce, me hakan Aisha? Kin ga mata a zaune ba ki san wace ce ba za ki fara maganganun banzarki. Hashim ya yi murmushi sannan ya ce, ka yi haƙuri Alhaji ai ba ta sani ba. Hajiya Aisha ta galla wa Hashim harara don ita tun da ta gansa kawai ta ji bai mata ba. Badawiyya ta ji rashin daɗin irin abin da Hajiyar ta yi musu. Amma sai ta basar, ta shiga murmushi tana cewa, sannu da fitowa Hajiya, ya garin namu, ya yi miki daɗi kuwa? Hajiya Aisha ta yi kamar ba ta ji ta ba, amma ganin irin kallon da Alhaji Ali ke yi mata, ya sa ta ɗan saki fuska ta ce, ki yi haƙuri garinku akwai daɗi. Daga haka ta yi shiru ba ta sake magana ba. Sai wani toshe hanci take yi kamar wacce take jin warin wani abu. To masu saurare, bari mu.